Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akramakumullah.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta'ala ya ƙara lafiya, malam. Ga mu a ƙasar Madina, a wannan masallaci na Quba. Akramakumullah, za mu so mu ji ladabin ziyara na wannan masallaci.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau a wannan rana ta Laraba ga mu a masallacin Quba, kuma Laraban nan kaga yau 3 ne na tsammani ga Hijja. Kaga mu da Arafa wasu da kwana 6 kenan na tsammani. Tun da ranar Talata za a yi 6, kuma wanda ya daidai da 21 ga watan Mai. Don mun shigo mun bar gida Kano ranar 18. Talata, 19, Laraba, ok, 20 kenan. So ga mu a masallacin Quba. Inda za ka haska mutane su ga abin da ke cikin wannan allo, ai ga shi ne. Fadlu as-salati bil falala da daraja da alkhairin sallah a masallacin Quba. Suka karanta hadisi, amma suna cewa man tatahhara fi baiti, wanda ya tsarki wanka a gidan shi, thumma ata masjid Quba, ya zo masallacin Quba, fa salla fi salatan, yayi sallah, bai ce raka'a biyu ba, bai kuma ce nafila ba, ana samun khilafa na ko azhar. Wanda yi wannan kana lahu ajrul umra, kamar ladan umra ne.
Allahu akbar.
Yanzu muna da ladan umra.
Insha
Kafin mu ɗauki umran mu ta tamattu'i. Yanzu wanda ya zo nan yana da ladan umra ɗaya. To daga cikin ladabin kenan, hadisin da ya shi kuma hadisin Ibn Majah ne da isnadi sahihi. Da haka tun lokacin da Allah ya mana arziki da kasan fiye da shekara 30, ba na wasa da zuwa. Amma an fi so in zai yiwu ka tako a ƙafa. Da sauƙi.
Allahu akbar.
Sai ka taka ƙasa. Sannan kuma ran Asabar Annabi yake zuwa nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk lokacin da yanzu kaga mu muka ce sai Asabar, mu za mu koma can Juma'a. To kaga gara mu zo lokacin da muka samu dama. Saboda falalar
ولا بس كذا؟
Kenan. Daga cikin kuma tarihinsa sun ce Quba asalin sunan rijiya ne. Asalin wurin. Kuma wannan ne wuri na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya
لا، يعني كله شو اسمه.
Kafin ya shiga ainihin cikin garin Madina, ta wannan gonakin da ake kira ainihin Banu Salim, ta nan ne ya bi ya shiga ainihin wato ainihin Madina. To kaga wurin da yanda aka gyara shi shekaru kamar biyar duk ba wannan gine-gine, babu su. Da can shago ne na kasuwanci ya tashi. To gashi nan kulawa da masallacin da tsafta ba sai an faɗa ba. To wannan shi ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ne ya karɓi baƙuncin Salman al-Farisi.
Allahu akbar.
Da ya baro ƙasar su Farisa yana neman addinin gaskiya, ya zo ta musulunta nan. Aka ce ai annabin ƙarshen zamani baya cin sadaka, yana cin Salman sai ya kawo dabino, ya ce wannan sadaka ne.
Allahu akbar.
Annabi bai ci ba, ya ce to na gane. Da ya zo karo na biyu ya ce kyauta ne, sai Annabi ya ci. Ya ce to lallai shi ne annabin da ake jira a ƙarshen zamani. Falalar Quba kenan. Haka a wannan Quban ne kuma wani tsoho mai suna Kulsum ibn al-Hidim ya ba manzo Allah masauki.
Allahu akbar.
Tun kafin ya shiga Madina. Kulsum yana mutum, yana tsoho ne, ya wuce 80 a lokacin.
Allahu akbar.
Ba daɗe ba kuma ya rasu. Saboda haka Banu Zuhra suka taho ta wannan hanyar da ake kira masallacin Juma'a suna maraba da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma masu cewa tala al-badru alaina ba a wannan wurin ba ne ya faɗa. An saba ma tarihi. Saniyatul Wada ba ta wannan hanyar ba ne. Wannan a taƙaice Quba kenan. Wanda ya zo ya yi sallan lafiya, ya yi addu'a da Allah don kar ka fawwata ma kanka ladan umra. Yanzu umra muka samu, insha Allah.
Allahu akbar, insha Allah.
Kuma umran mu za mu sake samu idan wato muka je muka ɗauki umra jibi daga da yake muna tare da
جاك اللي بيطلعك عبد الله، جاك اللي بيطلعك.
A taƙaice wurare za mu je kuma Kila kuma wurin ziyara, wannan su wurin ziyara.
Insha Allah. Na'am, masha Allah.
Masallacin Annabi, kabarin Baqi mun ƙare. Sai kuma Quba na uku. Sai kuma Uhud. Su ke wuraren kawai.
Allahu akbar.
Amma masallacin Qiblatain ba ta ciki. Amma za mu ji saboda ilimi da tarihi.
Insha Allah, insha Allah.
Misali wurin da ya gina Musa da hannun shi ya dasa dabino.
Sallallahu
Saboda ƙwato Salman Farisi, mazra'atu Salman. Amma Zamanin safar tarihi. Haka misali idan muna so za mu iya zuwa Khandaq inda aka yi wannan ba sa ciki, amma for historical and for academic purposes mutum zai iya. Assalamu alaikum.
To Allah saka da alkhairi. Yan uwa, sai ku biyo mu domin jin falala wuraren nan. Alhamdulillah, kuma kasancewa da malam zai kasance duk ayyuka na bid'a mutane za su ƙaurace masa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya insha Allah. Ku biyo mu zuwa gaba ta gaba nan da ba jimawa ba kaɗan insha Allah. Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Jama'a musulma, a wannan rana ta 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447, ga mu a wannan kusa da Masjidil Fath, wanda kuma ake kira masallacin Quba a Madina, wanda ga shi nan ke da ya hau fi tarafi الشيء من حقي والمتعافي والشيء المبارك كان في كل السيرة صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع بعد انقضاء القتال. Bayan yaƙi an ƙare yaƙin nan, an yi ne ranar Asabar.
Allahu akbar.
Ran Asabar ake wannan yaƙi, 17 ga ainihin ranar 7 ga watan Shawwal aka wannan yaƙi.
Na.
Ka gane ko?
Na.
Shekara ta biyu, wasu suka ce shekara ta uku bayan hijira, tsakanin rundunar musulmi bisa jagorancin da kuma rundunar kafirai. A wannan wurin ne babban sahabin nan ya ɓuya, wato Abu Dujana.
Na.
Yana inimru'un ahadani khalili wa nahnu bis-safilatan nakhili alla akuna la fil qabuli adrib bisayfi wa usuli. Menene mutum ne magana alƙawari? Akwai wurin da Annabi sallallahu alaihi yaƙi yaƙi sai ja da baya.
Allahu akbar.
Sai Abu Sufyan ya zo daidai wannan wuri. Da aka ce ya shiga ciki. A nan ne Abu Sufyan ke cewa afikum Muhammad, ina Muhammad yake? Ya ce kar ku amsa. Sai ya sake cewa afikum Ibn Abi Quhafa, sai na Bakar kenan. Annabi ce kar ku amsa. Sai ce afikum Ibn Khattab, ya ce kar ku tanka. Daga nan sai Abu Sufyan ya ce Ali Hubal, wanda ka ce Allahu akbar. Ai mun gama da su. Nan annabi ya ce ala tujibuhu, ba za ku ba shi amsa ba? Kaga duk abin da aka yi, Muhammad na cikin ku, ya ce kar ku tanka. Abubakar cikin Umar, amma ana taɓa Allah ya ce ku ba shi amsa.
Allahu akbar.
Kuma me za mu ce? Ya ce ku ce Allahu a'la wa azam. La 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 sawa qatlana fil janna wa qatlakum fil nar. Domin su abin da suka ce ai nan arama mana.
Allahu akbar.
Domin a Badar ga abin da ya faru, nan gashi ya faru. Wannan shi ne wani lokaci sai ka mai da hankali saboda wurin tabbas shi ne. Dan bariya da muka tafi da Ummu Asim, muka bar Maka muka tafi har Ta'if. Akwai wani masallaci a Ta'if muka tafi da ita.
Na.
Ana cewa wannan masallaci tanan ne annabi shigo Ta'if. Muna cewa ba tanan ba ne. Da muna da hali muka samu dama muka je Maka, ya kamata ka kai ziyara Ta'if. Akwai abin mamaki da yawa.
To, insha Allah. Allahu akbar.
Za ka ginin duwatsu kamar an ɗauka an jera. Wannan shine wurin da ake cewa an sallama sahabbai da suka kora, wato aka ɗan ɓuya a wurin, sannan aka ba su tusa inda suka yi. Daga baya Allah ta'ala ya gama da su. Waɗanda suka yi shahada ga suna aka binne su.
Allahu akbar.
In kuma da za ka je Badar kuma, sai ke mamaki ka ga adadin musulmi da hoton. Wajen mutum 14 da suka yi shahada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan ne kuma kafirai aka ga gawakin su aka jifa da shi a ainihin rijiyar da ake kira dutsen da ke cikin wannan filin a ainihin Badar. Wannan tsari suka kawo sabo.
Na.
Kawai wurare na tarihi sai suka yi musu commission, Heritage Commission.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wato wuraren da na tarihi ai maza maza a tattara su. In ka taɓa wani abu na wurin sai an kama ka.
Allahu akbar.
In kana son kamar ka rusa tarihi. Akwai masallacin Zubair bin Awwam, Rabin Zubair, muka kai last time. Suka ce waɗannan wurare na tarihi In ka kuskura kai tampering ka taɓa, to hukunci ne mutlaq. Wannan shine a taƙaice kamar da suke faɗa. Suka ce Al-Fass Mosque or Mosque kamar da Larabci in Medina is located at the end of path leading to Al-Mihras, known as Sha'b al-Jari. The geographical books mention that the Prophet ﷺ prayed in this place after the end of the bold encounter or battle.
Allah.
Its building was destroyed over the centuries, but it is not bothered behind. It is in the shape of a rectangle and is approximately 6 meters long, 4 meters wide, 2 meters length or high. An gane ko?
Na'am.
And 1 meter thick. Stone and plaster were used in construction. It underwent several construction and is subsequently Wannan shi ne masallacin Alfas.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya ƙara lafiya.
Kuma na samu labari akwai mutanen da Hausawa da ke da gidaje ma a
Na'am. Allahu akbar. Duk tsawon nan, Sheikh. Allahu akbar.
To kin ga
Eh.
da lura.
Allahu akbar.
In mun samu dama mu je ku Kongera.
Allahu akbar. Na'am.
Mun tafi da Abubakar
Allahu akbar.
Ya yi mamaki.
Allahu Allah.
Mai mamaki wurin.
Eh. Allahu akbar. Insha Allah. To, ahsanallahu ilaikum.
Sallah wuri kai wasa da
A ina. Insha Allah. Mu yi azahar tabbas. To, insha Allah.